Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masu kallon da sauraron mu bisa kan shahin mu na Dandalin Taurari TV. A yau kun ga mu cikin kasuwar bisashe ta jihar Tawa, wadda muka zo yau maraicen sallah don magani yadda farashin dabbobi suke, kuma yadda ake gudanar da wannan kasuwanci na dabbobi yau maraicen sallah. Inda za mu gani ya farashin dabbobi suke a yau. Mutane duka kowa yana iya samun yadda gwargwadon hali wadda za shi layya da ita. Sai in mun shiga cikin kasuwa mu ji yadda bayani bakin 'yan kasuwa da waɗanda suke saye ma. Ga mu da wanda yake saisuwa da saye ko saisuwa. Ya farashin bisashe yake a yau ran maraicen sallah?
To, da gaskiya dai yanzu farashin bisashe, na farko dai sunana Abdulrazak Hussein. Eh, don dai bisashe yanzu babu da babu. Iya ƙarfin ka biyar ka shigo, in Allah da ka samu rago na daidai kuɗin, babu da babu su.
To, kamar mai ƙaramin ƙarfi ana samun kamar
Kana samun kamar na 50, abin da ya yiwo ƙasa da 50 ɗin nan dai shine dai da aka samu dai ka ɗan yanka ka ji ɗan matsi da ƴar dama dai. Eh, ka ɗan ji daɗi da ranka dai, ina ga shi madamanci. Amma in aka ce a yo ƙasa haka nan ƙwarai, sai dai ka samu bunsuru ko ta akuya hakan ga mai ƴar dama ka sai ka tai ka yanke.
Farko muna son mu ji sunan malami.
Salamu alaikum, Basiru Sha'aibu, firizidan na yara matasa na kasuwa.
To Basiru, ga mu mun zo wurin ku, ya kasuwar bisashe, saye ne kake da saisuwa ko kuma saisuwa kawai kake?
Lalle ne a saye in sai suwa kuma na kiwo.
Ya kasuwar bisashe?
Kasuwa alhamdulillah.
Gashi mun zo maraicen sallah kuma muna son mu ji yanayin ya farashin su yake.
Shi farashi babu wanda babu shi. Duk wanda ka in kai na jaka 50 ka so 40, duk akwai ware ka. Akwai jaka 100, akwai 200, akwai 300, akwai 600 na sai suwa yau.
Kuma ya aka yi suka hauhawa hakan ga har wasu su zo ba su samu nasu ba?
Saboda shi wanda ya je su kuɗi na hehe shi hangen wancan. Shi goma abu ya yi kiwo ya wahala bisa kai rai. Kowa ya san da sa tsada gara abinci na bisa shi. Kenan da haka mutum bai sai su kawo ne kankanci.
Farko muna son mu ji sunan ku.
Sunana Abdulnasar Ahmadu.
Nasar, kun so ne?
Eh, na so shi ne rago.
Nawa kun ka samu wannan?
Eh, jaka 135.
Ya ka ga farashin?
A to, alhamdulillah, ala kulli halin dai kai daidai gwargwadon hali dai.
Yayi.
A yayi ni gare ni insha Allah. Eh. Da yadda na gani yanayin dukiya suwa ta yawa. Kamar wannan rago ni gani nake na shan sa ma na samu nasara a kan shi.
Gaskiya ne.
Insha Allah kun muna wata Allah da kowa zai samu rabo ne bi iznillah.
Da farko muna son mu ji sunan ku da irin abin da kun ka zo sai da kuke ko kuma
Sai da ana muka yi.
Sunan ku.
Mami da Isu. Awo, ana ce mai tsohuwa kuma.
Sai suwa na kuka.
Sai suwa na muka.
To ya farashin bisashe yake?
To farashin kura sai kiya ganin dai yanzu ragon ga gashi 230 shike, wanga 220. Yawo.
Kuma ya ragowar su take yanzu an sai 200 da kaza ba a sai da ba?
Ba a sai da na ba. Awo, saboda manyan raguna ba su da kuɗi ne.
Nan ba su yi kuɗi ba ma.
Ba su yi kuɗi ba. Wanga rago ba har jika 300 a sai su iri ne, yanzu gashi 230 na aka tayi ne ba ki gani.
Kuma ana cewa su yi hawa.
Ba su hau ba. Da sata ta hau amma raguna ba su hau ba. Da sai da tsada. Wallahi.
Wancan da nika gani ƙarami wancan wajen.
Wanga. Wanga abin da shike 105 ɗan ƙaramin nan. Awo, wanga 130 ɗan wanga.
Ba ku rage bisa kan haka nan?
Ai, ke ko wanda ya kiwo ya faɗo wa ga cika.
Farko muna son mu ji suna da kuma irin abin da ya kawo ku cikin wannan kasuwar bisa a yau maraicen sallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Eh, muna ma Allah godiya da Allah ya nuna mana wannan rana, ranar Arfa. Insha Allah mun zo wannan kasuwa ne saboda sayan raguna na layya.
Amma baka samu wanda ya dace na ba koko har yanzu ana nema?
Eh, to jiya na sayi kuma har yau ana nan ga son a ƙara. Insha Allah jiya na sayi tunkiya 80 da goma guda, na sayi rago 135.
Ya kaga farashin?
Gaskiya suna ƙara hawa ne don su yi tsada ƙwarai. Wannan ragon jiya na taya shi 145. To yanzu kuma na zo na su biyu ne dama, na zo yanzu na tambaya yanzu ya ce har ya kai da 65.
Kaga kenan abubuwan dai sai dai godiya kawai.
To jiya me ya hana ka saye?
To ka san mutum ya ga abu yana dibi yalla yau abin shi sauƙi. Sai muka ce ai yau ka san a ce ran can sallah ran nan. To yanzu gaba ɗaya abu ya ƙara lalacewa, tunda ɗan ƙaramin da zaka gani wanda zaka ci shi 50 sai ka yanci ma ya kai 100. Wallahi shi hana mu sai to yanzu gashi ma abun duka wallahi ya ƙara dirɗayewa, duka abubuwan sai a hankali.
Ya ƙara Kamar yadda kuka ji daga bakin 'yan kasuwa da waɗanda suka saye bisashe dai ga su nan tubarkalla masha Allah, akwai su bana suna da yawa, har ma waje ga ta nan ta cika ita ma da masu sai da bisashe. Kuma kowane irin kuɗi ka zo da su, iya kuɗinka iya abin da zaka samu daidai gwargwadon wani hali wanda zaka iya yin layya da shi. Sai mu ce Allah Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya sa a yi sallar layya lahiya kuma a ci nama lahiya.